Ko ba haka ba? Kun dai fahimci yaran, ku je ku fassara da duk abin da kuke so ku fassara. To al'alawa kuma shine bayan ga kayan nan ga kayan nan, wani lokacin sai mutum ya zauna a tsakiya kuma sai ya ɗora wani a gabansa. To shine al'alawatu a larabci. Umar dan Khattab da ya karanta wannan aya, wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, sai ce ni'mal himlani wal alawatu. Al himlani da yake nufi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun, kaga nan kaya nan kaya kenan. Wal alawatu wa ulaika humul muhtaduna. Kun fahimta ai? Haka Umar dan Khattab ya fassara. To kaga wannan ya nuna salawatun daban, rahmatun daban. Rahama da ya rahama kowa ya san rahama jin kai. Salawat shine Ubangiji ta'ala ya rinka yabanka a fadarsa ta mala'iku. Dan salatullahi shine sana'uhu alal abdi fil mala'il a'la. Al alawa kuma shine wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan suna shiryayyu. Kaga a sakamakon haƙuri sai a baka wannan sakamakon guda uku, ga salawatun min Allah, ga rahama, ga kuma kai kana cikin shiryayyu, wa ulaika humul muhtaduna. Sai Allah ce mai
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah ce inna safa, lalle sa'ayi a tsakanin as-safa wal marwa da dutsen marwa, min sha'airillah, yana cikin alamomi na ibadar Ubangiji. Faman hajjal baita, dukkan wanda ya nufaci ɗakin Allah, aw itamara, ko ya ziyarci ɗakin Allah, domin alhajju a larabci shine alqasdu, al-i'timaru a larabci shine az-ziyaratu, ziyara kenan. Amma istilahi kuma ibadoji ne sanannu, haji da umara. Faman hajjal baita, dukkan wanda ya je nufin yin aikin haji a ɗakin Allah, aw itamara, ko ya je da nufin umara, fala junaha alaihi, babu laifi a kansa, an yattawafa bihima, ya kai ya kawo a tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu, Safa da Marwa. Wato babu laifi yayi sa'ayi, an gane ko, an yattawafa bihima. Wa man tatawwa khairan, dukkan wanda ya nufin ƙarin alkhairi. Waɗansu malaman suka ce bayan kayi ɗawafi na haji ko na umara, kwanakin da ya rage maka a Maka sai ka je ka sake yin ɗawafi na nafila, shi ake nufi. Waɗansu suka ce bayan kayi aikin haji na farilla sai ka sake komawa za ka yi na nafila biyu da shi ake alkhairi ɗoriya akan aikin hajji da umara. Wa man tatawwa alkhairi fa inna ba wajibi ba ne cikin wajibin aikin haji. Aka ce saboda ya ce Allah ya ce faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, wanda ya je aikin haji babu laifi yayi, ma'ana babu laifi kuma yayi me yaki. Shi sai fahimci lafazin a haka. Sai Aisha ta ce da shi inda haka lafazin Allah yake nufi da cewa zai yi fala junaha alaihi Allah ya tawwafa bihima, sai a ƙara la, inda yadda ka fahimta haka Allah yake nufi. Ta ce da haka za a yi. Ta ce amma abin da yasa aka ce fala junaha, aka ce babu laifi mutum yayi, ba wai ana nufin babu laifi ya bari ba ne, a'a, abin da yasa aka kawo kalmar babu laifi saboda mutanen Madina a lokacin jahiliya kanu yuhilluna limana, sun kasance in sun zo ihramin aikin hajji da umara, a maimakon su ce labbaika Allahumma sai su ce labbaika mana, su gunki ne cikin gumaka, sai su ce mun ansa maka ya kai Manatu. Wa kana Manatu hazwa Qudait, wato dutsen gunkin Manatu kuma a lokacin yana girke dab da dutsen Qudait wanda yake a kusa da shi ne Safa da Marwa suke. Wa kanu yataharrajuna an yatufu bayna Safa wal Marwa. To bayan an shiga musulunci an riga an rushe bautar gumaka, sai da yawa kuma daga cikin musulmai da suka san cewa da an kawo gunki an ajiye a jikin dutsen Safa da Marwa, kuma mutane suna zuwa su shafa wannan gunkin don neman tabarruki. To yanzu kuma duk da ba gunkin sai suke jin kyamar yin abin, suna ganin kamar sa'ayi da ake yanzu yayi kama da na jahiliya. Sai Allah ce babu laifi ku ci gaba da yi, ba ku da zunubi dan kun yi yanzu. To kaga inda fala junaha din ta zo kenan. Wa man tatawwa khairan Fa inna Allaha shakirun alim. Sai Allah ce mi?
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji, wal huda da kuma shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan ku mun bayyana shi a cikin littafi ga domin mutane, mun bayyana abin domin mutane, fil kitabi cikin littafi, ulaika yal'anuhumullah, irin waɗannan Ubangiji ta'ala yana la'antar su. Abin da ake nufi da alla'anu shine at-tardu wal ibadu an rahmatillahi ta'ala, a kori mutum a nesanta shi daga rahamar Ubangiji. Duk masu ɓoye abin da Allah ya saukar na hujja cikin littafinsa don cimma wata manufa ta duniya, don kada wani girma da suke da shi ya kubuce musu, sai su ɓoye wannan gaskiya da suka sani, ula'ika yal'anuhumullah, Ubangiji ta'ala yana la'anta su, wa ula'ika humul la'i wa yal'anuhumul la'inun, kuma dukkan masu la'anta suna la'anta su. Abu Huraira, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya ce wallahi ba dan waɗannan ayoyi guda biyu ba, wannan da ta gabanta illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu, ba dan su ba duk hadisan da kuka ji ina faɗa daga bakin manzo Allah da ko ɗaya ba zan faɗa ba. Yace amma ina jin tsoron duk hadisin da na sani in ban faɗa ba to kar in shiga ƙarƙashin wannan ayar cewa na ɓoye wani abu da na sani cikin ilimi. Ɗaya daga cikin sahabai, Abu Dharr, ke cewa inda za a zo a ɗauki wuƙa a ɗora a kan makogwaro na. Safa da Marwa rukuni ne cikin rukunan aikin haji, sannan rukuni ne cikin rukunan umara. Ba yadda za a yi mutum ya umara bai sa'ayi ba a ce sa'ayinsa yayi, ko ya aikin haji bai sa'ayi ba a ce aikin hajjinsa yayi. Dole sai yayi sa'ayi, sawa'un lokacin aikin haji ko umara, wajibi ne, rukuni ne. To amma a zahirin ayar, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi yayi kai kawo a tsakaninsu. Cewa babu laifi, kila wani ya fahimci abin da ake nufi mustahabbi. In ma kayi wannan fahimtar yanzu ba za a zarge ka ba, domin a da can Urwa ibn Zubair dan gidan Asma'u bintu Abi Bakr Siddiq ya taɓa yin irin wannan fahimta. Ya zo wajen Ummu na Aisha ya ce ni fa ina ganin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba wajibi ba ne cikin wajibin aikin haji. Aka ce saboda me? Ya ce Allah ya ce faman hajjal baita aw itamara, kamar wuya. An riga duk abin da aka kadan da ne ba a faɗa, yanzu kuma duk mutane, duk malamai na sunna suna ta faɗa. To yanzu su ce abin ba haka ba ne, ba su da hujjar da za su hana mutane fahimtar gaskiya. Su ce haka ne, za a ce su wane sun riga su faɗa. To gudun kar a ce su wane sun riga su faɗa, har gara su bijirewa abin su ce ba haka ba ne, duk abin da zai faru ya faru. Akwai daga cikin su wanda zai ce da kunyar duniya gara kunyar lahira. Wallahi mun ga irin wannan da idan mu, mun ji su da kunnen mu. Yace da dai ya kunyata a duniya gara ya kunyata a kiyama. Saboda haka zai yi inkarin gaskiya bayan ya san gaskiya ce, ba wai dan ya jahilce ta ba. In ka buɗe baki kafin ka karasa ya san me zaka faɗa. Da ya ji ka gina jumlar farko, kalma ta farko cikin kowane sentence, ya san ta biyun da ta uku mece ce zaka faɗa, dan ya taɓa karantawa. Amma rikicin shine laifin ka kai ka karanta ka faɗa, shi ya karanta ya kwanta akai bai faɗa ba, yana cin albarkacin makaranta. To wannan shine illar. Kuma inda mutum zai gane bai yi wa kansa gata ba. Ka faɗi gaskiya don abin da za ta jawo maka ta jawo, sai me? In ka faɗi gaskiya mutane suka ji haushi suka baje, in gaskiyar gaskiya ce kuma za su dawo. Rana ta farko da na fara yin magana akan bin yan bid'a sallah a nan masallacin, ban manta ba, a cikin kwakwalwata yana cikin memory dina. A rannan an yi cikar da ba taɓa yin ta ba a nan masallacin, ba da azumi ba ne ba, irin zuwan da nake na wajen azumi da na yi wannan washe gari da za a yi rabin masallaci ne suka zo. Ma'ana inda ina son mutane sai sun dawo da sai yanzu ce jama'a yadda na je ɗin nan kuskure ne, wanda ba su zo ba sai a kai musu kasa din cewa ai mal ce yawwa mu mun san za a gyara, ba sai su dawo ba. To ba ruwansu su tafi. Da suka tafi tun da dan Allah suka tafi, ni kuma na tsaya a tsakanina da Allah, dan Allah na tsaya, ba dan in saba wani ko dan in ci mutuncin wani ba. Yanzu da yawa cikin wanda da suka yi inkari da ni kan wannan ba su dawo su ma sun leka sun ga abin da na leka ba na gani. To.
To sai me kuma? Amma lokacin idan wani bai leƙa ba sai ya rigima da kai. So yake dole kai malami ka ajiye iliminka tun da shi dan saboda yadda suke ɗaukan bayar da ilimi suna jin wajibi ne akan su. Idan ka hardace wani abu da ya shafi imani, imani baya gyaruwa sai da shi, aqida ba ta yin kyau sai da shi. Ka haddace wani abu da ya shafi ibada, ibada ba ta gyaruwa ta yi kyau sai da shi. Ka haddace wani abu da ya shafi mu'amala, tsarin rayuwar jama'a, ya shafi talaka, ya shafi mai mulki, ya shafi mai kuɗi, ya shafi marashi, ya shafi na kusa, ya shafi na nesa, dole sai ka faɗa. Abin da ake so lokacin da zaka faɗa, ka kyautata lafazi wajen faɗa. Lokacin da kake faɗa ka kyautata lafazi, kar ka yi kaushin harshe. So ake yi ka isar da bayananka, hujja ta taimaka a karɓe su. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamiun alim. Ta yadda duk wanda zai halaka ya kafirce wa maganar da ka zo da ita, zai tabbatar baka gajiya wajen bashi hujja ba. A'a, shine kawai ya ga dama ya kafirce, amma ba dan ka gajiya wajen kawo dalili da hujja mai gamsarwa ba. Duk wanda zai yadda ya zanto ya yadda ne dan hujja, ba tsorata shi kai ba, ba firgita shi kai ba, ba cin mutuncinsa kai ba. Wannan shine nauyin da ake buƙata kan kowane malami. In ko mutum ya ɓoye bai faɗa ba don jin tsoron wane, don gudun wane, don kar abin da nake samu a wurin wane in rasa, don kar in rasa kujeran haji, don kar in rasa umara, don kar a zo a daina bani zakka mai kauri, ko don kar kaza, ko don kar kaza, ko don mabiya na kasu gudu. Dan akwai lokacin da mutum zai zanto tsakanin shi da mabiya, a madadin mabiya sai masa hidima, shi yake musu hidima. Ta yaya kake wa mabiya hidima baka sani ba? Ga wata gaskiya ta saba abin da mabiyanka suka saba ji daga wurinka. Ka faɗe ta su dare, ka ƙi faɗa su zauna. To sai mutum ya ƙi faɗa don ya tsare su, don kar su gudu, don kar su baje. To wannan shine ha'inci. A nan gurin shaidan ke sawara a mutum wani abu. Da yawa wallahi daga cikin duk malamai da zaka ji suna raddi, suna kaza, suna kaza, wallahi tallahi sun fi mu sanin abin da muke faɗa gaskiya ne. Amma abin da yake faruwa shine in sun faɗa ya za su cewa mabiyansu? Yau shekara 20 ko 30 suna ce musu kaza, suna ce musu kaza, suna ce musu kaza, sai yanzu ka samu kansu a cikin tsaka mai wuya. Bai dace kai kaza ba, ai haka kaza, sai su kai ka su baro ka. Wallahi lokacin da za su kai ka kabari su yi kwana, daga kai sai mala'ika, ba ɗaya daga cikin su a wajen. Daga kai sai mala'ika. Da haka sai ka ji tsoron Allah. Ranar tashin kiyama lizzami na wuta za a yi masa a sakamakon ɓoye ilimi. Da haka ya ƴan uwa, mu tsaya mu faɗi gaskiya duk yadda za ta jawo mana, ta jawo mana. Laifin mu wajen faɗan gaskiya, mu ce za mu faɗi gaskiya da zagi ko da cin mutunci, in mun yi wannan kuskure ne. Laifin mu wajen faɗan gaskiya ga yin daɗi yadda za a karɓa. Amma in dai mun haddace nassoshi na shari'a, Qur'ani da hadisi da suke taimakon gaskiyar, sai mu faɗa mu kyautata lafazi, shikenan. Wanda ya karɓa yanzu shikenan, wanda bai karɓa ba ba shi shekara 1, shekara 2, kila daga baya zai fahimta. Bayan shekara 3, bayan ya gama zagin ka, daga baya sai ya fahimta akan gaskiya kake. In dai don Allah yake, zai dawo kan gaskiya. Kuma ba sharadi ba ne sai ya ji daga wurinka. In ya kiji daga wajenka, faɗa wane ya faɗa, wancan baya faɗa. Kara kuɗin da ne cewa dole sai ni zan yi magana, sai wancan, sai wanda zai magana, sai dan gidan wanda zai magana. Duk wanda ya karanto Qur'ani da hadisi a bashi dama ya sallallahu alaihi wasallam, ba dan ko guda ɗaya. Da sai Allah ya kaddara wa Ibrahim tsawon rayuwa dan ya gaji manzon Allah. Amma ba gado bace ba, ilimi ne wanda ya koya sai ya yada shi, sawa'un ko gidansu ba gaji ilimi ba. Allah ganar da mu. Illal ladina tabu wa aslahu, sai fa waɗanda suka tuba suka inganta aikinsu, suka gyara ɓarnar da suka yi a baya, wa bayyanu, suka bayyana abin da da sun ɓoye, fa ulaika atubu alaihim. To irin waɗannan tabbas zan karɓi tubansu, in ji Allah. Wa ana tawwabur rahim, Allah ya ce ni ne at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim kuma mai jin kai. Abin wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bai haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Je idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 160 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 161. Mai Allah madaukake ce?
أعوذ بالله من الشيطان. الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina kafaru, Lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, har suka mutu alhali suna kan kafirci, ba tare da Ubangiji ta'ala ya arzuta su da dawowa cikin musulunci ba, ba tare da sun dawo sun furta kalmar shahada ba, ula'ika alaihim la'anatullah, irin wannan la'antar Ubangiji ta'ala tana kansu, wal mala'ikati, da la'antar mutane, da la'antar mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma la'antar mutane gaba ɗaya. La'antar Allah madaukakin sarki nesantar da su daga rahama, nesanta su daga jin kai. La'antar mala'iku shine mummunar addu'a da mutane za su rinka yi musu. An fahimta ko? Da wannan aya ce waɗansu malamai suka kafa hujja dangane da halaccin la'antar wanda ba mummuni ba, wato la'antar kafirai a jumlace. Mutum ya ce Allah wadaran kafirai, ko Allah tsinewa kafirai, ko Allah la'anci mushrikai ko mulhidai, ya halatta ko bai halatta ba? Suka ce ya halatta, domin an ce ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Amma abin da ake nufi da la'anul mu'ayyan, la'antar wani mutum sananne guda ɗaya. Ga wani kafiri sunan shi wane, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi. Muƙaddara ga wani kafiri sunansa Bush, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi, ya halatta ko bai halatta ba? In a cikin rububi ne, malamai duk sun yi ijma'i ya halatta. A cikin rububi, a cikin taro, bigairi ta'ayin, ba tare da ayyana sunan mutum ba. Amma ka ware wani mutum ka la'ance shi da sunan shi bai halatta ba. Sai su yi tsitsine musu a cikin sallah. Yana cikin yin haka din, Ubangiji ta'ala ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Aka hana shi la'antar su a cikin sallah. Amma a jumlace cikin taro ya halatta, amma ambata sunan mutum da sunan shi bai halatta ba. Saboda mai yiwuwa Ubangiji ya arzuta shi da kalmar shahada ya shiga musulunci. Ko haka zai gagara Ubangiji? Ba zai gagara Ubangiji ba. Ma zalika ala Allah bi aziz. Amma idan kala ya kaddara cewa wani na cikin wanda za su yi kalmar shahada daga baya su dawo musulunci, kaga la'antar ka ba za ta shafe su ba. Shi yasa hatta cikin waɗanda manzon Allah ya bayyana sunan su ya la'ance su, akwai waɗanda daga baya sun yi kalmar shahada sun musulunta. Ina fatan kun fahimta. Kuma hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari. Da haka ba shi halatta ambata sunan wani kafiri da sunan shi ka tsine masa albarka, bai halatta ba. Amma kafirai cikin taro cikin rububi ba tare da bayani ba, Allah la'ance su, Allah wadaran su, wannan ya halatta. Ina fatan kun fahimta. Misali mutum ya ce Allah ya halakar da Amerika, ya halatta ko bai halatta ba? Yanzu ma a ƙididdiga tun daga 11 September zuwa yau, ƙididdiga ta nuna ba inda ake gaggawar shiga musulunci irin Amerika. To idan ka tsine wa ƙasar gaba ɗaya, ka kai kuskure kenan. Domin idan ka tsine mata gaba ɗaya, har musulmin ciki abin ya shafa, har waɗanda Ubangiji ta'ala ke sa, har waɗanda Ubangiji ta'ala ya kaddara mai yiwa nan da gobe da jibi da gata za su musu. Ina fata an fahimta. Tunda mun fahimci wannan, zai mana sauƙi kuma mu fahimci mas'ala ta biyu, shine la'anul fasik. Ga wani mutum ya shahara da fasikanci, ko zina, ko shan giya, ko neman maza, ko sata, ko fashi da makami. Sunansa wane, ya halatta mu ambaci sunan shi mu la'ance shi? Ai tunda mun fahimci wancan, mun riga mun san wannan, min babu aula. In ya zanto ga wanda yake kafiri ne sirfan, an ce bai halatta mutum ya ambaci sunan shi ya la'ance shi ba, fasiki min babu aula, domin fasiki mummuni ne, mummuni ne mai ayyukan sako, mai ayyukan barna, giya ko zina ko wani abu daban daga cikin ayyuka da muka lissafa, shi ma wannan bai halatta a la'ance shi ba. Ga wani mutum mai suna Abdullahi, ana masa laƙabi da Himar, ya kasance akan kawo shi wajen manzon Allah ya bugu da giya. Idan aka yi masa bulala baya hana wata rana ya sashi shan giya a kawo shi, a yi masa bulala. Sai wata rana an kawo shi, sai sahabbai suke cewa Allah la'ance shi, ya so nawa ana kawo shi wajen manzon Allah ana masa bulala. Sai manzon Allah ke cewa la takunu aunan lish-shaytani ala akhikum. A wata riwaya la tal'anuhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Sai kar ku taimaka shi dan akan dan uwanku. Sai dan ya riga rinjaye shi ya aikin fasikanci, kuma kuka la'ance shi, ma'ana kun taimaka shi dan kenan. Sai dan ya ci nasara akan shi, amma kun ku jawo shi daga aikin barna kuma kuna tsine masa albarka. Kaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk da yana shan giya, amma yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana akwai ɓangare na imani tattare da shi, akwai ɓangare kuma na kasawa irin ta dan adam wanda yake aikin da yake mummuna kuma shi yana zaune gindin sa shi kuma.
Ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wannan uwa ya tunatar da ni cewa ban faɗi kwanan wata ba. Ai yau Asabar kenan, 12 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijira, 16 kuma ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Haka ne ko? Ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun. Khalidina fiha, suna masu dawwama, fiha a cikinta. Ita me? Ita wutar jahannama ko kuma ita la'anta? Domin in ka ce jahannama, lamiri bai gabata ba, ba ambace ta ba a nan, ba ambace ta ba a baya. Amma idan ka ce la'anta, khalidina fiha, ma'ana suna masu dawwama cikin la'anta din kenan. Idan ka ce jahannama ko ka ce la'anta, duk dai ma'anar za ta koma ɗaya. Kullu ma'anan yulazim al-akhar. Domin in an ce ya dawwama cikin la'anta, ma'ana ya dawwama cikin wuta. Idan an ce ya dawwama cikin wuta, ma'ana ya dawwama yana tsinanne la'ananne. Duk dai ma'anar za ta zama ɗaya ne. Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba a ranar tashin kiyama, wala hum yunzarun. Shine abin bauta guda ɗaya, Allah, wanda baya da abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakim al-alim. La ilaha illa hu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ar-rahmanur rahim, shine ar-rahman, shine kuma ar-rahim, wato mai rahama mai jin kai, subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a cikin wani hadisi cewa ar-rahmanur rahim yana ɗaya daga, wato la ilaha illa huwa ar-rahmanur wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim yana cikin ismul a'zam. Ya tabbata kuma a cikin wani hadisi din manzon Allah ya ce ismullahi al-azam yana cikin surori guda uku: yana cikin suratul Baqara, yana cikin Ali Imran, yana kuma cikin suratul Taha. Wani cikin magabata ya ce da na leƙa na lalubo, sai na ga abin da ya maimaitu a Bakara da Ali Imran da Taha shine Alhayyul Qayyum. A cikin suratul Baqara, Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A cikin suratul Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqq. A cikin suratul Taha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Da haka kenan da alhayyul qayyum wato ismullahi al'azam ne. Ya tabbata a cikin hadisi wancan, ya tabbata cikin hadisi wannan. Ya tabbata a wani hadisin daban, ismullahi al'azam yana cikin faɗin mai addu'a lokacin da ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa ant almannan badi'a samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Ma'ana lafazin zal jalali wal ikram. To a ciki wanne za mu tabbatar, wanne za mu kore? Shine malamai suka ce tunda dai duka hadisan sun tabbata manzon Allah ya faɗe su, kowanne idan an bi sanadinsa hadisi ne ingantacce, to ka iya fassara kowanne ɗaya cikin waɗannan a matsayin ismullahi al'azam ne, wanda in ka roki Allah da shi Allah zai ansa. In kai addu'a za a biya buƙatar addu'ar da ka roƙa, matuƙar ba a samu wani mane minal mawane na ijaba ba. Domin ta iya ka cika sharuɗan karɓan addu'a, amma a samu wani mani'i, wani abin da ke hana ansar addu'a, kamar yadda bayani zai zo nan gaba kila idan mun je kan wata aya. Ina fata an fahimta. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu arrahmanir rahim. Sai Allah ce mai.